أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. أن سكي سورارم دكما كلم عليه وأن اللوكتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 20 a ko 30 ga watan Al-Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda shi daidai da 18 ga watan 19 shekara 2020, inda muke gabatar da darasi cikin littafin. Yau da mu yi Alhadiyatul Hadiya ne kadai ila Ta'ifatit Tijjaniya na babban malami Taqiyuddin Hilali, Allah ya ji kansa, Allah kai masa rahama. Wannan ita ce halka ta 235. Kafin mu shiga halka ta 235, insha Allah gobe da safe idan Allah ya kai mu ƙarfe 11 daidai, za mu gabatar da wani shiri tare da ɗan uwa Malam Abdullahi Baba Yaro a mai take ƙalubale da kuma matsaloli da waɗanda suka musulunta suke fuskanta. Za mu yi program ɗin kusan kaman awa ɗaya haka, sannan za mu buɗe layi, mutane za su bugo su yi tambayoyi da kuma shawarwari ko ƙarin bayani wanda yake da su. Wannan shine a halkar da ya gabata, darasin da ya gabata a baya mun yi bayani inda malam ya kawo kalman al'askam yake ta bayani a kanta, da kuma wani maganan Muhammad ibn al-Arabi Attazi cewa wannan mutumin farko shine wasiɗa tsakaninta da Shehu Tijjani. To daga baya ya ce wannan mutumin shi ya har haɗa wannan salati, ta yadda ya ce wannan mutumin idan ka kalla cikin larabcin zaka fahimci akwai rakaka, ta yadda Malam Taqiyuddin Hilali ya faɗi cewa a baya su a luga amiya, kamar yadda ake da broken a turanci, a larabci suna da abin da ake ce masa darijiya. Wani lokaci kalmomin larabci sai su caccanza su, kamar arsala za ka ga mutum ya ce maka rasala, sai takdimi wajen ra'un da waye da waye. Kamar alma'u mutum ya ce maka moya, wa ma ila zalika. Irin waɗannan suna nan za ka same su a larabci. To shine malam ya faɗa yake cewa a lugarsu wacce take darijiya sukan ce sir musqim, yuriduna imshi mustaqiman, sai su amfani da kalmar musqim da ma'anan mustaqiman. Sannan wani lokaci sukan ce sir asqama, ba'aduhum yantiqu biha qafan, ya ce wasu sukan faɗe shi da ƙafin, wasu kuma sukan faɗe shi da kafin da ma'anan sir askama ko sir askama. To wannan kalmar ta askama da suke amfani da ita a jabin larabci, asqama da ma'anan istaqama. Sai shi wannan mai har hada salatin lokacin da ya zo kan wannan kalman cewa ifadatika minka ilayka ihata a wato sirataka tammi, sai ga idan amfani da kalman alistiqama ba zai bashi abin da yake so ba saboda saja'i da yake yi. Maimakon ya ce siratika tammil mustaqimi, sai ce siratika tammi al-asqami, sai amfani da wannan kalma ta al-asqami. Wannan ba fa ni fa nake faɗa ba, ta ki kaka je ka ce a'a ai ni jahili ne, ni ban san larabci ma. Na tabbatar da cewa malamanku sun yadda da cewa babu ɗan da ya isa ya goranta mata Taqiyuddin Hilali, saboda na farko dai balaraban ne, na biyu kuma sun sallama sun yadda cewa eh da gaske ya karanta larabcin. Saboda haka ne yanzu ka saka ko jifa sai in duka, ka san kan wanda zaka tafi. Kamar yadda al'allamatul Albani da ya zo rubuta littafin Sifatu Salatin Nabi min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha ko ka annaka tarahu, sai suka ce ai allamatul Albani ai bai iya larabci ma, ya zai ce min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka tarahu, wai sai dai ka annaka tanzuru ilaihi, saboda nazara ila shine gani da ido. Yace to kun san aini ba ajame ne, larabcin nan koyan sa nake.
Tunda ne na ga annabi a hadisi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ya ce to ni na tsaya a larabcin annabi da shi ne amfani. In kuma annabi ne bai iya larabcin ba, shi kake so ka ci gyara, ya ce to ni na duka jifar kasan kanwa za ta tafi. To da haka al'allama Taqiyuddin Hilali ya ce wannan kalma ta al'asqam asali kalma ce da darijiya suke faɗatta da larabci, ko su ce asqama ko su ce askama, su amfani da kafin ko su amfani da kafin. To shi yasa lokacin da ya zo kan wannan shine yake cewa an yi sifar sirat al-bil istiqama ma al-muhafazati ala saja'i li muqabalati al-aqwami wastasqala an yukarrir al-aqwam abbara bil asqami. Da ya masa nauyi yana ganin ba zai iya kawo wata kalma ba wacce za ta bashi akan wazani na af'ala wanda zai da al-aqwam, sai ya kawo kalman al-asqam kawai. To shine abin da Taqiyuddin al-Hilali yake faɗa. Sai malam yake cewa ya ci gaba da bayanin cewa shi ya sani lokacin yana wato ɗariƙar Tijjaniya, lokacin da ya mu'amalanci suka yi raju, ya ce yana daga cikin manya-manyan malamai waɗanda suka gabata ko waɗanda suke muƙaddime a ɗariƙar Tijjaniya. Ya ce na kasance a wancan lokacin babu wani abu na sirrin ɗariƙar Tijjaniya da ya ɓoye gare ni. Ta wannan salatin fa an same ta ne wato farkon al'amari a wajen wani mutum ana ce masa Muhammad ibn al-Arabi Attazi. In Tijjaniya suna ce masa wato alwasitatul mu'azzam, domin su a faɗarsu cewa shine tsakiya tsakaninsa da annabi da Shehu Tijjani a farko. Da haka wannan mutumin shi yake ɗaukar saƙo ya kai wa annabi, daga annabi ya kawo Shehu Tijjani. To da haka daga nan ne a wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai fara bayyana ga Shehu Tijjani ba. Shi wannan mutumin Muhammad ibn al-Arabi Attazi gare shi annabi ya fara bayyana. Sannan suka faɗi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa Muhammad ibn al-Arabi Attazi ce ba dan san da kake wa Shehu Tijjani ba da baka dinga gani na ba. Da aka yi zamanto wasiɗar da yake ba Shehu Tijjani labari cewa lokaci ya yi wanda aka yi masa alkawarin zai ga manzon Allah ba tare da wasiɗa ba, ya ba shi labari ya magana da shi. To shine har malam ya zo inda ya ce wa sanadhkuru shay'an min ar-rasa'ili, da sannu za mu ambatan maka wani abu na wasiƙu allati amlaha annabiyu, wanda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi imla'inta ala Muhammad ibn al-Arabi Attazi, akan shi wannan Muhammad ibn al-Arabi Attazi ɗin nan, wa amarahu, ya umarce shi bi kitabatiha, da ya rubuta ta. Ya amara wa amarahu, ya umarce shi da ya rubuta ta, li yahmilaha ila Sheikh At-Tijani, dan ya ɗauke ta zuwa wajen Shehu Tijjani, wa ya qara'aha alaihi, sannan ya karanta ta gare shi. Wa hina idan la yabqa indaka shakkun bi jahli hadha ar-rajul bil arabiyya. To wannan lokacin zaka fahimci babu wani kokonto da zaka ci gaba da ya ce wannan mutumin jahili ne, bai gane lugar larabci ba, ba in ji ni ba, in ji Taqiyuddin Hilali. Sai malam ya ce wa qad takallafa Ahmad Amin, wani malami ana ce masa Ahmad Amin ya kallafa ma kansa, mu'allifu kitabul Wasit, wanda ya rubuta littafin Wasit, fi tarajim qudaba Shinqit, a cikin tarajim na malaman luga a Shinqit Shanaqita, wanda daga nan ne al'allamatu Shinqiti ya fito ake jingina at-tafdil min al-mustaqim ala asqama. Wannan malamin ya da'awa cewa ai ya halatta a lugar larabci a kawo ismu tafdil akan ma'auni na af'ala daga fi'ili na istaqama yastaqimu al-mustaqim ala asqama bi isbati sini, akan asqama a tabbatar da sinin wacce take azza'ida wacce aka ƙara, wa hasfi ainil kalima, a shafe ainil kalima, wa huwa alwawu, shine wa. Wannan sana'a ce ta sarfu. Ɗalibin da ba shi da alaƙa da ilimin sarfu ba zai gane me ake cewa ma. Ko mun san fi'ilin istaqama yastaqimu istiqamatan shine mazdarin shi. Da aka yi da'awar cewa ya halatta A yi isbatin sin ɗin wacce take ta za'ida ta fi'ilin istaf'ala, sannan a shafi ainul kalima wanda shine ainihin wato wawun ɗin. To shine malam ya ce wa rakiba fi dhalika sa'aba wa zulula. To sai ya hau a cikin wannan abin da yake da hawa wahalan hawa da abin da bai da wahalan hawa. Ma'ana ya kallafa ma kansa ɗauko abin da ya dace da abin da bai dace wajen sai ya kara wannan ra'ayin. Wa naqala, ya naqaltu an ulama'il lugha, daga malaman lugha, nuqulan, naqaltu wanda la abunnu annaha tu'ayyidu di'a'ahu. Taqiyuddin Hilal ya ce bana zaton za ta iya ƙarfafa da'awar da yi, bana zaton haka, saboda shi ma sun yarda cewa mahiri ne, ƙwararre ne gidan lugar Larabci. Wa akbarani ash-shaykh, shi Sheikh Muhammad Amin Al-Hasani Ash-Shanqiti, shi mai wannan littafin Taqiyuddin Hilali, ya ce ya bani labari anna sahib al-Wasit, wato Sheikh Muhammad Amin Al-Hasani Ash-Shanqiti, shi ma wani wanda yake jikan Annabi ne shi ma, dan wannan kaza an ce Al-Hasani ko Al-Husaini, kamar yadda suka ce Sheikh Sharu Sale jikan Annabi ne, bare sharifi ne shi ma, ko kuwa haka suka faɗa. Yawar Allah ya ƙara masa sharifantaka, amma mu ba shi ba ne abin da ya fi damun, don Allah bai aiko mana kai ba. Yawa, kowa ya kai abin da Allah ya ɗora maka, kai ma sai ka bi karanta wa manzon Allah. In kana tare da ita kai daidai, muna tare da kai. In baka tare, mun ajiye ka ko kaiwa, dan Allah ba zai tambaye mu kai ba. Tambaya huɗu a kabari: man rabbuka, ta biyu ita ce man nabiyuka. Wanda ya kuskura aka je kabari aka ce masa man nabiyuka, inuna wani sharifi ya ce shine annabinsa, ba kashi zai ci ba, bugu zai ci wallahi. Ya ce wa akbarani ash-shaykh Muhammad Amin al-Hasani ash-Shankiti anna sahib al-Wasi, shi mai wannan littafin, fi akhir umrihi, a ƙarshen rayuwarsa, shi ma taba ila Allah min at-tariqati Tijaniya, ya tuba ya koma zuwa ga Allah, wannan ɗariƙar ta Tijjaniya ya bata. Wasara, sai da ya zamanto ya khjalu, yana jin kunya, inda ma yadhkuru lahu ahadun, lokacin da duk wani zai ambatan masa cewa ai annahu kana tijjaniyan, to ai da shi dan Tijjaniya ne. Akan ce wato khajila ko khajala ya khajalu shine ittirabun min alhaya, idan mutum an ambaci abu zaka ga rawa da damuwa ta kunya tattare da shi. Shi yasa akan ce khajala da ma'anan istahaya, ya ji kunya. Sannan akan ce khajala da ma'anan baki ya sakita la ya takallamu wa la ya taharraku, idan mutum ya tsaya ya yi shiru bai iya ci gaba da magana, bai motsi. Sannan akan ce khajala da ma'anan dajara, idan ya raki. Sannan akan ce khajala da ma'anan batara, idan mutum ya girman kai ya takama. Sannan akan ce khajalan nabatu shine kasra wal taffa, idan tsiro yayi yawa. Sannan akan ce khajala bil hamli shine saqula alaihi alhamlu fattaraba, in ka ɗauki kaya da yawa yi zama kana da nauyin da ka kasa tafiya. Sannan akan ce khajala shay'u shine fasada, idan ya lalace. Sannan akan ce khaja alaihi al'amru shine iltabasa alaihi, idan al'amari ya rikice wa mutum. Sannan akan ce khajala fi talabin rizqi shine fatara wa qasura, idan ya yanki ya taƙaita ya kasa nema. Sannan akan ce khajala alqamisa shine kasura tashaqququ asfalihi, idan ƙasan tufafin ya yayyage sai a ce khajala. Duka wannan ma'anan khajala a lugar Larabci yana ɗauka. To shine malam ya ce wa sara ya khajalu, sai ya zamanto yana jin kunya, inda ma yadhkuru lahu ahadun, lokacin da wani mutum zai ambatan masa cewa annahu kana tijjaniyan, cewa ai da shi dan Tijjaniya ne. Bayan ya yi rubutu, ya yi difa'i, ya ba ta kariya, ya tafi cikin littattafan logan, ya zaƙulo can, ya zaƙulo can. Daga baya da Allah ya shirye shi, sai da ta kai idan ana maganin Tijjaniya to wani lokaci kunya yake ji wasu abubuwan da suka faffaru. Wa allafa zalikal juz'a, sannan ya rubuta wannan juz'in yanki fi difa'i anil asqam. Wannan juz'in da ya rubuta wajen kariya akan kalman al-asqam din, sai da dawo yana jin kunya idan an ambaci cewa shi rubuta littafin. Akwai wani littafi ko littattafai da aka rubuta, ni ma ina da su, wajen ƙoƙarin wannan kalman kawai ta al-asqam sai an bata ainihin wato kariya.
Alal aƙalli, tunda janibi ne da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kalman al'askam mu ɗauka ma cewa tana iya ɗaukan ma'ana mai kyau, kuma tana iya ɗaukan ma'anawa mara kyau. Idan ta shafi janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu bai kamata a yi ƙoƙari a kauce mata ba a wannan salati. Don me? Saboda za mu ga kalman abin da ya faru kenan a cikin Alƙur'ani, lokacin da wasu ke kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai ne fa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah maɗaukakin sarki ya masa ladabi, ya ce daga yau kada wanda ya ƙara amfani da wannan kalman a cikinsu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Baƙara, ya ce masu: ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina. Daga yau kada wanda ya ƙara amfani da kalmar ra'ina a cikinku. Don me? Saboda kalmar ra'ina tana da fuska biyu, tana ɗaukar ma'ana mai kyau da ma'anawa mara kyau. Sai Allah ya hana, sai ya ce wa ƙulun gurna, ku ɗauki amfani da kalmar unzurna da ma'anan jiramu. Allah ya ce musu wasma'u, ku saurara, walil kafirina azabun alim, kafarai suna da ainihin wato azaba mai raɗaɗi. Wannan kalmar da suke faɗa a ra'ina a nan wajen, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ishara a cikin Suratun Nisa'i, ya ce inna sun faɗi kalma iri kaza, to da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa ya fi musu zama ainihin wato alheri akan wannan kalmar da suke amfani da ita. Allah ya faɗa ya ce wallahu a'lamu bi a'da'ikum, dukkan maƙiyanku Allah ne kaɗai ya san su. Sai ya ce wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Sai ya ce min alladhina hadu, wayanda suke Yahudawa ne, yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna jirkita maganan Allah ta yadda bai kamata su jirkitar da shi ba. Wa yaquluna, dan haka sukan ce sami'ina, mun ji, amma wa asaina, sai su ce mun saba. Wasma ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim fid din. Allah madaukakin sarki ya ce walau annahum qalu sami'ina wa ata'ana, da sun ce mun ji kuma mun yi biyayya, wasma kuma suka saurara dan wanzurna, suka yi amfani da kalmar unzurna, Allah ya ce lakana khairul lahum wa aqwam, walakin la'anahum Allah bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. To kalman al'askam ɗin nan, tunda yanzu ana rikici a kanta, kuma kowa ya yadda yayin da suka ce an yi ibdalin kaza na kaza, zai iya ɗaukan al'askam tafarki mafi miƙuwa, zai iya ɗaukan al'askam mafi rashin lafiya. Tunda manzon Allah ake magana, jama'a me ya kamata a yi? A cire ta, a daina amfani da ita. Tun daga sahabbai na amfani da kalmar ra'ina gaban Annabi, Allah ya hana su, ya ce su yi amfani da kalmar unzurna. A dawo a sa kalman istiqama mana a wajen, koda saja'in zai karye, ya fi sauƙi da a taɓa abin da yake da alaƙa da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine. To haka duk wani wanda yake ganin ya san larabci, ya cika ya tumbatsa a gidan larabci, ma dama kalman al'askam za ta iya ɗaukan ma'ana biyu, ma'ana mai kyau da ma'ana mara kyau, wacce galibin mutane da ka ce al'askam shine abin da hankalinsu zai fi zuwa gare shi akan waccan ma'anan. To a cire kalman al'askam, a daina amfani da ita, a yi amfani da kalmar da ba za ta ɗauki ma'ana guda biyu ba sai ɗaya. Idan muka yi la'akari da ladabin da Alƙur'ani ya karantar da mu wajen amfani da kalmomi guda biyu akan Annabi wanda suke da harshen da mu, wannan shine abin da ya kamata. To shine yake cewa haza yuziduka aidan, wannan zai ƙara maka cewa annal kalimata, wannan kalma ta al'askam amiyatun magribiyatun, kalma ce wato amiya ta mutanen Magrib, in ji Fataƙi Hilali, ba in ji ni ba. Shi kuma mutumin Magrib ɗin nan ya ce wa anta, kai ɗin nan, idan nazarta fi kalimata hadhihi sala, idan kai dubi zuwa ga kalmomin wannan salatin, min awwaliha ila akhiriha, daga farko zuwa ƙarshe, wajadtaha fi gayatil bu'di anil kalam al fasihi, zaka samu balarabe ƙwararre wanda ya san larabci da sana'u, zaka ga shi yayi nan, ita kuma wannan salatin ta yana.
Mun karanta a baya wannan salatin, gashi kalmomin da aka yi amfani da su: Allahumma salli wa sallim ala ainin rahmatar rabbaniyati wal yaqutatil mutahaqqiqatil ha'idati bi markazil humumi wal ma'ani wan nur al akwan al mutakawwina al adami sahib al haqq rabbani البرق الأسده بمزن الأرباح المائلة لكل متأرض من البهور والأواني والنور كلام الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها أروش الحقائق، عين المعارف الأقوم، الصراط التام الأسقم. سيتي اللهم سلم على طلعة الحق بالحق الكنز العظيم، إفادتك منك إليك إحاطة النور المطلسم، صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Wannan shine salatin. To shi yasa Taqiyuddin Hilali ya ce duk wanda ya san usulubi na Larabci, musamman in kai ɗalibi ne kana da alaka da lugar Larabci, ka karanta Muqamatul Hariri, guraren da yake saja'u na bala'i da tashin hankali a mafi yawancin muqaman, to zaka fahimci cewa eh, abin da Taqiyuddin Hilali ya faɗa, wannan maganar lallai a cikin wannan Larabcin akwai rakaka. Ba in ji ne ba fa, in ji Taqiyuddin Hilali. Sai ya ce min awwaliha ila akhiriha wajadtaha fi gayatil bu'd anil kalam al fasih ولم تستبعد صدور الأسقم والمطلسم من ولم تستبعد bai wato yi nisa ba, bai nemi ya nisantar da sudur al-asqami wal multasam min mu'allifiha ba. Sai ce wa idza zahara sababu, idan sababi ya bayyana, batala al-ajabu ko batala al-ajabu, abin mamaki ya riga, abin da ake mamaki ya riga ya lalace. Yace kullu ma zakaru fi fadliha, duk abin da suka ambata cikin falalar ita jauharan nan, fa huwa kadhibun ala Allah wa rasuli, ƙarya kawai aka yi ma Allah da annabi, ƙarya ce kawai. In ba ƙarya ba, ya za a zo a ce wai salatin nan ita wannan da muka karanta, wai idan ka karanta ta so ɗaya daidai take da tasbihin duk halittun Allah so uku? Sannan a zo a ce wai ba za a karanta ta ba sai an yi alola saboda tana da mugun ƙarfi. Sannan a ce duk inda ka karanta ta so bakwai ko abin da ya haka, annabi zai zo wajen, Abubakar da Umar da Usman za su zo wajen. Wannan aika daga jika san ƙarya ne, rena hankalin mutane ne kawai. Wannan rena hankalin mutane ne kawai. Allah ta'ala ya samu dace. Malam ya ce wa hasmu ma taqaddama kadhibun, ya gabata, ya iso abin da ya gabata a matsayin ƙarya ala Sheikh Tijjani aidan, akan Shehu Tijjani. Wa ma'ana qaulihim, ma'anan magana su cewa la yamutu hatta yakuna min al-awliya'i, mutum ba zai mutu ba sai ya zamanto daga cikin waliyai, fa huwa min a'da'illahi al'ana, kenan yanzu kana cikin makiya Allah kenan. Wa idza dawama alaiha, idan mutum ya dawama wajen karanta ita jauhara, to yasiru, zai zamanto min awliya'illahi, daga cikin waliyan Allah. Wa qad taqaddama anna kullu man lam yakun waliyallahi, ya gabata duk wanda bai zama waliyin Allah ba, wa balagathu da'awa, kuma da'awa ta ishe shi, to fa huwa aduwwullahi, to wannan mutum maƙiyin Allah ne. Yadda kaga Allah ya kasa duniya gida biyu, ya ce huwa allazi khalaqakum fa minkum kafirun wa minkum mu'min. Allah shi ya halicce ku, sai ya ce a cikin ku akwai masu imani, sannan a cikin ku akwai kafirai. To ko ka zamanto masoyin Allah ko ka zamanto maƙiyin Allah, babu na biyun, babu na ukun wannan a duniya. Sai dai na ukun kawai shine wanda zai bayyana da sura ta masoyin Allah ne kuma maƙiyin Allah ne, shine munafiki. Kuma Allah ya mana magana a cikin Alƙur'ani a gurare da yawa cewa waɗannan mutanen su ba sa cikin ku. A suratul Al-Ma'ida, Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya yi wata magana tun daga farko da ya fara, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, sai ce la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, kakku kuskura ku riƙi wanda ba ku ba, ku riƙi Yahuda da Nasara a matsayin masoya. Allah sai ce ba'aduhum awliya ba, sashen su yana son shafi. Sai ce wa man yatawallahum minkum, wanda ya kama wani maƙiyin addini a cikin ku ya riƙi Yahudu ko Nasara, Allah sai ya ce fa innahu minhum, to yana cikin su. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah bai shiryar da mutane azzalimai.
Sai ya ce fataral ladina fi qulubihim mardun, amma zaka ga wanda yake a cikin zuciyarsu akwai rashin lafiya, yusari'una fihim, suna gaugawa wajen karkata zuwa ga yahudun ko nasara, munafikai kenan. Wa yaquluna, suna yaquluna naksha an tusibana da'ira, suna cewa ai ba mu karkata zuwa garin sa ba, ai sai musifa ta shafe mu. Allah ya ce fa asallahu an ya'ti bil fathi aw amrin min indihi, Allah ya kusa zuwa da buɗi ko wani al'amari daga gurinsa, fa yusbihu ala ma asadu fi anfusihim nadimin, sai su waye gari abin da suka ɓoye na munafunci a zuciyarsu su dawo suna nadama. Dan duk lokacin da kake da ƙin a zuciyarka kana so Allah ya kawo masu addini kariya, sai Allah ya kunyata ka, sai ba su karye ba sai suka tsallake, kuma wannan abin yana ɓoye a zuciyarka, akwai nadama da dana sani. Allah ya ce wa yaqulu alladhina amanu a ha'ula'i alladhina aqsamu billahi jahada aymanihim innahum lama'akum. Allah ya ce habitat a'maluhum fa asbahu khasirin. Sannan Allah ya ƙara kira ya ce ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi, wanda ya ridda a cikin ku ya bar addinin musulunci, sai ce fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah zai zo da wasu mutanen da suke son Allah kuma Allah yana son su. A azillatin alal mu'minina a izzatin alal kafirina, suna da kankan da kai ga masu imani, sannan suna nuna wa arne isa cewa bai isa ba, saboda yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Lauma ismul marra ne, lauma ismul marra ne ga ɗalibin da ya san lugar larabci, ko da sau ɗaya zargin mai zargi bai taɓa kama su ba. Sai ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u wallahu wasi'un alim. Da ya gama can da ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, sai ya ce to wa za ku riƙa a matsayin masoya? Sai ya ce inna ma waliyukum Allah, wanda za ku jibinta a matsayin masoya Allahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa hum raki'una. Shi yasa Allah ya ce wa man yatawalla wa yutuna az-zakata wa hum raki'una wa man yatawalla Allah wa rasulahu, wanda ya jibinci ya so Allah ya so manzon Allah, wallazina amanu fa inna hizballahi humul galibuna, rundunar Allah ita ce mai samun cin nasara. Sannan Allah ya ƙara maimaitawa ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya. To sai ya ce wattaqullaha alladhi in kuntum mu'minin, ku ji tsoron Allah, wattaqullaha in kuntum mu'minina, ku ji tsoron Allah in dai kuna da imani. To ko ka zamanto makiyin Allah ko ka zamanto masoyin Allah. Kuma ku lura an yi sadatul auliya su ne sahabbai, cikinsu ba wanda ya san wannan jauhara, kuma suka zama waliyan Allah. To a ina ne aka samo cewa kuma sai ka karanta jauhara sannan za ka zama wali? Jiya ba mun karsa ba a nan wajen ko shekaran jiya an ce ga abin da in ka karanta jauharan nan sau kaza za ka zama kudubi, za ka zama abu dalu, za ka zama wane ne wane ne. Ko a ina aka samu wannan? Oho, abubuwan da ma anzalallahu biha min sultan. Da haka shi abin da Allah ya faɗa kawai a Qur'ani ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Alaƙa da shi da ke sa ka zama wali al-iman wat taqwa, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Shi yasa aka samu shugabannin waliyan su ne sahabbai, ba wanda ya san jauhara, ba wanda yake da alaka da ita. Saboda haka wannan falalar da suka kawo ƙarya ce, kowaye ya faɗe ta. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa ba wanda bazan ja da shi ba akan wannan. Ko Shehu Tijjanin ne ya dawo duniya ya faɗi wannan zan ce ƙarya ne. Dalili qurhatu burhanakum tana nan. Kuma maganar da kuka faɗa cewa Shehu Ibrahim ya faɗa cewa halid dinu ghairu dhikr wa sunnati allati anil Mustafa sahat fatilka dawa'i, ai muna nan kan wannan ka'idan. Ba wani abu ba ne ya ce addini face alqur'ani da sunna, ya ce sunnan ma wacce ta inganta, haka Shehu Ibrahim ya faɗa. To maganan jauhara a karanta ta a baka ladan tasbihin halittu sau uku, a karanta sau uku sau bakwai ko sama da haka, da annabi da khalifofi, ita kuma a wace sunna ingantacciya aka samu wannan? Saboda haka tatsuniya ce kawai malam ake zuwa ana tawa mutane. Da haka yanzu duniya da ta zama kusan kaman gida ɗaya, aka samu globalization, dunkulewar duniya.
Duk inda yanzu harkan yanan gizo take kawa, idanun mutane ya kamata su buɗe. Wannan tatsuniyar da wannan ƙare ya kamata a daina wa mutane ita yanzu. Kuma yanzu ko a gurin maulidi da wajen taro bai kamata wani ya zo ba ya hau kawai ya zo yana karanta mutane wannan tatsuniyar. Wannan tatsuniyar ba gara ma labarin gizo da koke ba da shi. Gara ma billahi lazi labarin alfu lailin wa laila. Alfu laila ake cewa ne. A kasa ko wani littafi labarin dare 1001. Allah ya sa mu dace, bari mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.